تسمعون. وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 27 ga watan 11, watan Zulqa'ida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu yau, sakamakon zunubai da saɓo. Sakamakon zunubai da laifuka. Sakamakon su ba shi da kyau. Yayin muka kalli rayuwar da muke rauni a ciki, muna cikin irin wani ɗan hali haka. To idan aka je aka dawo, abun da ya same mu sakamako ne na zunubai, sakamako ne na laifuka. Ga dai bayanin. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talikai. Allah ya yi umarni da a kiyaye shi, a yi abun da ice, kuma lalle a bar abun da ya hana. Ya ba da labari anna manittaqahu waqahu. Duk wanda ya kiyaye shi, to tabbas Allah zai tsallakar da shi, Allah zai tseratar da shi, Allah zai hayar da shi. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Babu wani abin bautatawa in ba shi ba, ba mu bautatawa kowa sai shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Wa akramul khalqi ala Allah, mafi daraja halittu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadaihi bi huda wa sallama tasliman kathira. Bayan abin da ya gabata, bayin Allah maza da mata, mu ji tsoron Allah ta'ala, mu tsaya mu yi ɗa'a ga Allah, wa raqibuhu, mu kiyayi Allah kamar yadda ine ma a yi, ka annaka tarahu, ka annana narahu, fa in lam nakun narahu fa huwa yarana. Tamkar muna ganinsa. Nan fi sirri, a ɓoye ne, kana cikin tsakar dare cikin ɗakinka, ko kana inda kake ganin kai kaɗai ne, wal alani, da bayyane. Wala ta'asaw, kada ku dinga saɓa masa. Wa'lamu, ku sani, anna dhunuba wal ma'asi tadurru fil hali wal ma'al. Zunubai suna cutarwa a nan duniya yanzu yanzu kenan. Zunubai na cutarwa nan gaba. Wa anna dararaha, illa zunubi, fil qalbi ka darar sumumi fil abdani, kamar illan dafi ne a jiki. Yau ɗan ƙaramin dafi, mutum isha maganin ɓeran nan, yanzu za ka gani muntuna ko awoyi mutum ya zama ba kowa ba. To shi kuma tsohon saƙon Allah haka ke, za ka aikata saƙo yanzu nan, kafin a jima ya ɓata ka gaba ɗaya rayuwarka. Maganan zuciyarka ta rayu, to sai gyaran Allah. Idan dafi na kashe jiki, zunubi na kashe zuciya. Yanzu nan zuciyarka za ta iya mutuwa. In ta mutu kuma shi kenan. Ƙaranci kowa zai iya tashi ya yi nafila, kai ba za ka iya ba.
Baka gani ko da misali a ce ka matsawa yara ko ka matsawa mutane a masallaci, kana da ɗan iyo kaɗan, ka ce kowa ya tashi nafila, wani in ya raka biyu sai nemi wuri ya zauna. Sannan kuma ya dinga ma cika ina cije-cije, ya za a sashi nafila? Dan me za a sashi? Ai shi ba sai an sashi ba. Wani ce to ba zai yi ba. Wa ka cuta? Kanka. Yaro ƙarami in kace masa ku tashi mai nafila, ku tashi kuwa da kuwa mai nafila, sai da kokora ne gaba karatu. Lokacin karatu daban, lokacin nafila daban, lokacin du'a'i daban, lokacin karatu daban. An sallame daga sallah, ibada ake nema ta tasbihi, ba ibada ta karatu ba. Sai an gama tasbihi ina da mahallinsa, karatu ko mahallinsa ba adadi. To zuciya idan ta mutu shikenan, gashi kana zaune a cikin jama'a ma ta riga ta mutu, ba za ka iya yin wani abu da zai maka amfani a nan ko a can ba. Sau da haka nan shi yasa aka ce yana kashe zuciya kamar yadda dafi ke kashe jiki. Wa ma fi duniya wal akhirah sharrun wada'un. Babu sharri da ciwo a nan gidan na duniya da wancan gidan na lahira illa wa sababu dhunub, face zunubi ne dalilinsa. Dalilinsa zunubi ne ya haifar da shi. Wal zunubi wal ma'asi fa bi sababiha, ya ai ta dalilin zunubi ne akhraja Adamu alaihi salam min aljanna, ko ukhrija Adamu min aljanna. Zunubi ne a fili yake, sun ci abin da aka hana musu su ci. Saboda zunubi ne ukhrija Iblisa min malakutin samawati. Da Iblisu yana kara kai na tsakanin sammai, ya shiga nan, su ne masu aiki kaza, su ne masu aiki kaza. Lokaci guda ya yi taurin kai, ya ce ba zai yi abin da aka sa shi ba. Take aka tsine masa, ya koma asfala safili. In ka auna kanka da Iblisu yanzu laifinka nawa? Kusa ina neman ninka na Iblisu. Sai dai dama dama kakan yi istighfari. To amma zai kai martaban in ka cije ka ƙi istighfari ko zama daidai da Iblisu, ko ma ka zama sharrin Iblisu. Zunubi ogori ka qaumu Nuh, shi ya halaka mutanen Nuhu alaihi salatu wassalam a ruwa gaba ɗaya duniya. Wa sullitatir rihu al-aqimu ala qaumi Ad, aka turo da wata iska, iyayenmu suka ce bakararra, wata iskar da babu ni'ima a cikinta, ta busar da wa'annan mutanen Adawa, ta dinga ɗaukan su kwana kaza. Zunubi ne yasa aka ursilata saiha ala qaumi Samud. Laifi suka yi wa Allah, aka yi musu tsawa, suka koma abin da suka koma. Zunubin ya sa rufi'at qural lutiyya, aka ɗaɗɗake wajen ƙasa uku, wani yana nuna guda biyar ta mutanen Lutu, hatta sami'atil mala'ikatu nabaha kilabihi, mala'ikun sama har suna jin haushin kandukan ƙasan. Thumma qallabaha Allahu alaihi, Allah ya juya sama ta dawo ƙasa, mutanen suka koma ƙasa, ƙasan ta koma kansu. Faja'ala aliyaha safilaha, zunubi ne. Wa arsala ala qaumi Shu'aibin sahabul azabi, aka turowa mutanen Shu'aibu ainihin me yake da suna girgijen azaba. Fa sababul masa'ibi, dalilin musibu, duka musibu da ka sani alif da lam ya shiga jinsi. Amma wal fitan kulluha adh-dhunubu. Fadh-dhunubu wal ma'asi ma hallat fi diyari, ba su taɓa sauka a ƙasa ba illa ahlakatha.
Zunubai wala fil qulubin ba su taɓa shiga zukata ba illa a amatha, sai sun makantar da zukatan. Mutum ya waye gari bai san me zai cutar da shi ba, bai san me zai amfanar da shi ba, amma gashi yana wanke kayansa yana guga. Ya san abinci mai daɗi, amma bai san abin da zai cuce shi ba. Wala fi ajsadin illa azzabatha. Zunubi yana shiga cikin jikuna, ba za su shiga cikin jiki ba illa zunubin nan sai ya zama azaba ga jiki. Jikin zai yi nauyi. Yadda ka jin jikinka in yi nauyi ɗin nan, bayani zai zo. Zunubai ne suka nauyaya shi. Kaga ka farka daga bacci ka yi shuru, bari in huta. Jikin yayi nauyi, bari ka huta, kuma har in kai shiru wani daɗi za ka dinga ji. Bala zunubai ne. Wanda bai da zunubai ko zunubansa suka zama ko yana yawan tuba daga ana ina farka ina tashi da, amma kan ka farka sai ka huta. Kila da za ka bi shi da azkaru ma. Wala fi ummatin illa azallatha. Zunubai ba su taɓa bayyana a al'umma ba face sai zunuban sun ƙasƙantar da al'umma. Ai ba al'umma ne me yake da suna za su abu na zunubai ne ke ƙasƙanta su, ba ƙarfi ne ke ɗaga al'umma ba. A'a, ɗa'a gare su ne, ɗa'a ga Allah ne, addini ke ɗaga. Daga zarar kuka koma babu ɗa'a, to shikenan ko za ku ƙasƙanta. Ga yawa ba fa'ida. Ga kunan fululu sai na Bahaushe a ce yawan tsintsiya. Taron tsintsiya igiya ɗaya za a sa a ɗaure su. Shi kenan sai yadda aka yi da ku. A ɗabi abin da ake so, a bar muku abin da ake ganin mara amfani mara amfani. Wala fi nufusin illa afsadatha. Saboda kanan walil ma'asi atharu mash'umu. Zunubai na da illoli, zunubai na da asarori. Tuzilu ni'ama, zunubai dai na talautawa. Birni da ƙauye, kana da shanu na gadon gado sama da shekara kila 500, rana da an kore su, ka koma babu. Me ya faru? Su wa'annan mutane ba irinsu ne da zunubai ne. In ka bibiya a irin wa'annan gidajen da abin da suke wa Allah, da masu kuɗi sun yi kuɗi, ana tashi ana wane ne shekaru, lokaci guda ɗaya tsiya ce. Zunubai ne. Wata hillu bin niqami, tana saukar da musifu, musifar da za a dinga asara. Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa ma nazala bala'un illa bi dhanbi. Kaga wannan sace-sace da fashi da rashin tarbiyyan 'ya'ya da mushkiloli ga su nan, ba abin da haifar da su zunubai ne. Wala rufi'a, kuma ba za a ɗauke wannan masifa ba sai dai ta ƙaru illa bitauba. Ka san in masifa ta yi masifa sai ce a kawo sojoji, a kawo jami'an tsaro, a kawo jami'an na nan ake komai. Ba a ɗauko hanyar a koma ga Allah mu gyara ayyukan. Yanzu ba gani ko in ba sa'a ba nan da mu tashi a masallacin nan sai ka ji goge ko ka ji disco a ɗakin Allah irin nan. Yau Juma'a mala'iku sun zo daga sama, daga inda aka turo su sun zo suna zazzaune sun ebi sunayen mutane. Amma kai kuwa tsohon banza ko yaron mara tarbiyya kawai kana zaune da wayanka a buɗe rakwatan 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 a ɗakin Allah. Wallahi sai ka gani, ina tabbatar maka sai ka ga wannan rayuwarka. Za ka wayi gari ka rasa mai kai wa Allah.
In kana da rabo ne za ka gano ka ce, al haƙiƙa lokaci kaza na manta na shiga da waya a buɗe cikin ɗakin Allah. Kuma kiɗa ya fi kai, hatta ka bar kiɗan a wayan kama ai laifi ne. To amma a ɗauka kila wurga ma ake wani lokaci baka yi wani ba, sai su cire naka ko kuma su kawar da naka su wurga maka nasu. To amma sai don haka ba za ka shiga da shi masallaci ba. Allah ce wa ma asabakum min musiba, abubuwan duk da suke samun ku na musibu, fa bima kasabat aydikum, sakamakon ayyukanku ne. Wa ya'fu an kathir. Hin ka ga dama ka ce babu wata musifa da take samu ku, wa ma min musibatin, babu wata masifa karama ko babba ainihin da take da ta same ku, fa bima kasabat aydikum, sakamakon ayyukanku ne. Wa ya'fu an kathir. Kusan an saki jiki mutum na jin tsoron tambaya a cikin masallaci, wani kan rufe ido yayi. To shi fa masifa ta same shi bai wa Allah komai ba. Baka taɓa yi wa Allah komai ba. To ai kuwa ko da akwai mahaukata dole a haɗa da kai, mahaukaci ne kai. Baka yi wa Allah komai ba. Saboda haka nan Allah ya ce wa ya'fu an kathir, yana ma kyalewa da yana muku wannan ɗan gwada ku ne, ko za ku dawo ga Allah, ko ku za ku daɗa dulmiya ciki. In kun daɗa dulmiya ciki ba mamaki ma ana iya yaya azaban, saboda an cire ku daga cikin masu rabo, halaka ku za a yi. Dalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'ma. Allah bai canza ni'ima. Kuna zaune ana samun ruwan sama, kuna noma, amfanin kuna yi, babu cuce-cuce, babu tsutsotsi, babu musiban tsuntsaye, babu wannan. Kwatsam sai kuka ce sai aka wai gari ruwan sama ya daina zuwa. Ai kun ga bara yanzu na jin kusan kamar an yi shuka ko kuma ana kan shuka. Doni dai a nan dai nan garinmu dai nan cikin garin Kaduna kusa nan ko zuwa gabas inda nake dan zuwa, har yanzu ban ga wata gona da aka shuka ba. To ruwan ma ya sauka tukuna. Kana ga haka kawai ne ruwan nan bai zo ba. Babu wani abu a tare da mu an yi. Allah bai canza ni'ima. Haka kuna cikin jin daɗi ya ɗauke wannan ni'iman sai kun yi wa Allah wani abu. Alaƙami hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza yadda suke rayuwa tsakaninsu da Allah. Idan suka daina tarbi ladabi ga Allah, suka daina ladabi ga addinin musulunci, suka daina kaza, ai kuwa shikenan za su ga abin da za su gani. Wani bawa daga cikin bayan Allah yake cewa kaga idza kunta fi ni'matin far'aha, idan ka samu kanka cikin ni'ima ka tsare ta. Can kubban da kake hannu da hannunka kana samu, kana sallah, kana azumi, kana kaza, halin da kake cikin da ka kiyaye ta. Fa inna dhunuba tuzilu ni'ama, zunubai na kawar da ni'ima. Ka tashi babu komai ka rasa yadda aka yi. Wa daraba Allahu mathalan qarya, Allah ya ba mu wani misalin wani gari, kanat aminatan mutma'innan, garin na cikin nutsuwa, yatiha rizquha ragadan, arziki na zuwa mata ta ko ana, rayuwar suna tafiya min kulli makani, fa kafarat bi an'amillah, sai ta kafirce wa ni'iman Allah, fa azaqa ni'iman Allah, fa azaqa Allahu libasal ju, Allah sai ya ɗoro mata yunwa, yunwa wal khawfa, da rihin kwanciyar hankali. Da daddare za ka tashi ka tafi Kano tafiyan ka za ka yi, za ka tashi ka tafi Maiduguri tafiyan ka za ka je Lagos da daddare za ka bi dare, ba sai ka yi shahada ba, ba ma sai an yi jerin motoci ba. To amma yanzu fa khawf, in magariba ta yi nan da Zaria sai dai ka tafi kana ta du'a'i, kana ta du'a'i, rabbi sallim, rabbi sallim, bismillah tawakkaltu ala Allah.
Bima kanu yasna'una, sakamakon abin da suke aikatawa ne na cin amanoni da ƙarerai da cin naman mutane. Fa bi zulmin, ai laifi ne ya sa ta dalilin zunubi ne min allazina hadu, daga Yahudawa, abun da ya same su. Haramna alaihim tayyiba, muka hana musu, muka haramta musu daɗaɗan abubuwa. Dukkan nau'in kitse, nau'in abu mai daɗi an haramta musu shi. Uhillal lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira, sannan suna hana wa mutane yin addini. Rawa Ahmad an Thawban radiyallahu anhu. Yace innar rajula, tabbas mutum, la yuhramu rizqa, Allah na riƙe masa abincinsa, mana ɓangaren inda yake sana'a, bizambi, saboda wani zunubi yusibuhu da yake aikatawa. Wannan magana lafiyayya ce. Innar rajula la yuhramu rizqa bizambi yusibuhu. Ka yi noma a waye gari ka shuka buhu 30, ka samu buhu 3 na iri. Iri buhu 30, amma kuma ta a shinkafar buhu 3 ka samu. Ko ga yadda aka yi ba rashin nome-nomen da aka yi, an yi asara barkatai. Manoma sun ji jiki, musamman 'yan shinkafar tudu. Hadisi a ainihin ƙala fil fatihir rabbani, juz'i na 14, shafi 2066, Nisa'i ya ruwaito hadisi, Ibnu Majah, Ibnu Hibban, dai nuna ma hadisi ne tabbatacce. Hakim ya ruwaito shi, ya inganta shi, Imamu Zahabi ce haka maganar ka take. Wa qala al-Busairi fi zawaidi, juz'i na 3, shafi 247, isnaduhu hasan. Wa fil hadith al-akhar, adh-dhunubu tanqusul umra. To ai zunubai ma na rage rayuwa. Yadda ka san ayyukan alkhairi na daɗa rayuwa, to zunubai na rage a mutum tsawon kwana sosai. Kana kwana kaza ka koma kwana kaza. Ba ma wai magana a ce a'a albarkar rayuwar kaza a rage, a'a kwanukan za su ragu. Ga kwanukan da za ka kai, Allah bai iko ne shi ya baka kwanukan, yana iya ragewa, ba wanda isa ya hana shi. Ya ba wa manzonsa labari. Daga cikin illolin zunubai wanda koda babu wani abu sai wannan kaɗai ya isa mutum ya daina sabon Allah, annaha tamna'ul qatara, tana hana ruwan sama. In aka yi ruwa aka ai kaga ku dubi iyayenmu masu hankali, idan ruwa bai sauka da wuri ba ko ana tsakiyar damina ruwan ya tsaya, za ka ga sarki ya sa an yi amru bil ma'ruf, an yi nahyu anil munkar. Za a sa dogarai su tayar da duk wani rumfa ta karta. Duk wasu gidaje da ake cewa na mata masu zaman kansu, kilakai, za a biya tarwatsa gidan. Za a sanar kuma mutubar wa Allah kwana 3, a yi azumi daga sarki, in ji liman. Kwana 3 masu attajirai ku yi sadaka. A yi sadaka bayan kwana 3 a fita cikin ƙasƙanci. Sarki ko takalmi babu wani, da kayan da ya kwana da shi, mutanen gari za su ɓarko. To ƙarshe sakan aka yi roƙon ruwan nan za a dawo da ruwan sama. Amma ko yanzu wasu almajirai ne za su taru su je su fara roƙon ruwa, a dinga kai musu sadaka, a dinga an yi roƙon ruwa, ai ba ai ruwa ba. Cikin gari na suna iskancinsu, suna harkokinsu, abinda suke ba abinda suka rage. Ya za a yi a samu biyan buƙata? Ai wannan ma isgilanci ne. Kusan waɗanda suke zuwa roƙon ruwan abinci suke zuwa nema, su je ne su a samu a tara musu sadaka. Kuma sannan suna ƙara ƙasƙanta addinin musulunci. Wayannan su ne musulunci? Ha, masu musulunci mutanen gari ne gaba ɗaya. In kun ce ba za ku yi ba shi kenan.
Tamna'ul qatara. Don an ce misalin babu ruwa a gari, ba za mu ce na mu roƙi ruwa ba. O'o, ai ba mu ne garin ba. Garin suna nan a garin muna da yawa. Garin ne ya kamata a ji jiki gaba ɗaya, kowa ya samu damuwa. To lokacin nan ne za mu ce za mu roƙi ruwa. Inda aka ce za a je a roƙa, in an haɗu a zo nan, a zo nan, in wani wuri za a je, a je a roƙi ruwan a can. Amma ba za mu zauna mu kaɗai ba, to mu suwaye? Abunda in roƙon ruwan ya kai haka, har da tsofaffi ana fita, har dabbobi akan fitar da su, har kaji akan fitar da su, saboda a nuna wa Allah dabbobin nan suna buƙatar ruwa, mu ma muna buƙatar ruwa, a yi mana ruwa ba don laifi ba, don halin mu ba. Ga munan muna tuba daga zunubai. To ashe kenan da can abin da ya hana ruwan zuwa zunuban ne, zunubai ne. Yanzu an ma jahilci haka. Wata sallatu sultan, haka a samu zalunci a mulki. Zunubai kan sa Allah sai a ɗoro muku wanda zai dinga gasa muku kwai a hannu, ya dinga ɗanɗana muku. Zunubai ne kuma ba yadda za ku yi da shi, ta ko'ina ya tsare ko'ina, kuma sai yadda yi da ku. Fafi sunna Ibn Majah an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala lam yunqas qaumun al-mikyala wal mizana. Mutane ba su taɓa rage mudu da nauyi ba. Mudun abinci a dinga ragewa, a mudun lokaci, mutum ya je ba a kan lokaci ba, ya tashi ba a kan lokaci ba. Ana ma cikin aikin wani mai ɗaurin gindi zai tafi karatu ba tare da izinin da aka bayar ba, kaga shi ma ƙarshen ƙarewan rage mudu kenan. Haka wajen nauyi, kai yawan rage mudu har a fuloti ana rage mudu. A wajen zane sai su matsa da wancan fuloti, a matsa da wannan, wannan ma a matsa da shi, a matsa da shi, sai a haifi wani ɗan fuloti a tsakiya, a ce ai wannan ya faɗo ne haka tsakiya. Su sayar da shi irin yadda suke sayar da shi. Sannan ana nuna an iya neman kuɗi, an iya hikima, an iya dubara, amma ta sata. Illa ukhidhu bis-sinina, sai Allah ya kama su da yunwa shekaru, wa shiddatil mu'ani, da tsananin wahalar rayuwa. Harkokin yau da gobe din Allah sai ya kududdura su, ya damalmala su. Ma'aikaci na cikin hali, mai mulki na cikin hali, talaka na cikin hali, ɗan birni na cikin matsatsi, ɗan ƙauye na cikin matsatsi. Zunubai ne, shiddatul mu'ani wa jawri sultan, da zaluncin masu mulki. Walam yamna'u zakata amwalihim, muddin suka ci gaba da hana zakkar dukiyoyinsu, illa muni'ul qatara minas sama. Nan ana nufin zakka masu dukiyar. Yau da dama yanzu karatun nan in ana yi, za ka ga wani talaka shi ba zai ina son ayi ruwa, bari je shi cire zakka. Hatta zakkar da bata kai zakka ba yake cirewa. Buhunsa ɗaya ce nawa za a bayar malam? Ya ai abincinka bai isa ci ba ma baballanta na haka cire zakka. Bai kai ausu, bai kai ainihin nisabin zakka ba. Kuɗi ina da 50,000, nawa zan cire zakka? Kuɗinka ba su kai zakka ba. Wa'anda ake magana daban, kai kam zakka sai dai tafi da kai. In watan azumi da ya wuce ka cire zakka, ka jira baɗi. In ma baka cire ba, kila wani musiba ya same ka, je ka cire yanzu. Amma zakkar kuɗi, zakkar amfanin gona, zakkar dabbobi, a samu su azzalumai su ce a ƙirga dabbobin gidanku gaba ɗaya, in sun kai kaza a cire zakka. Kowa sai mallakansa ya kai zakka za a iya cire masa. Ko irin wannan zakkar da ake cirewa a haka, ya Allah ya hana ruwa. Walau lal baha'imu lam yumtaru, ba dan fa albarkan dabbobi ba, ai da ba ai ruwa ba. Wannan hadisi Busairi yake cewa hadisi ne Hakim ya ruwaito shi, hadisi ne ingantacce.
Kuma salihul amal lil amali bihi. Na'am. Yi magana da ɗan ƙarfi. Mu'ani wahala rayuwa. Kayan masarufi rayuwan kanta mu'ani tun da mu'anu abin da ake buƙata rayuwa ai ba abu ɗaya ne ba. Kana buƙatar sabulun wanki, kana buƙatar tufan sawa, kana buƙatar maganin sauro, kana da buƙatar maganin zazzaɓi. Baka ga ciwo yanzu ya canza ba. Maganin da ake baka na kaza yanzu sai an ninka shi. Duk ana ninka shi ana ƙara masa wani abu, to za ka ga kuɗinsa ya ƙaru. Daga shiddatul ma'ani. Da in ka je ciwo ya same ka, ka samu kaza ka sha haka na zazzaɓin na, amma yanzu sai ka je kana zuwa asibiti aka yi ma allura, aka ce an auna jini, an auna wane ne, aka samu wata leda aka ɗan sa maka magunguna a ciki. Ce to nawa ne zan bayar? Ce 20,000, ba komai. 20,000 a aiki a wata ina aikin 20,000. Yau baka da lafiya, a'a kai ka shanye naka, matarka ba lafiya, duk da baka kai wannan martaban ba. In an jima matarka ta haƙura, kai ka haƙura, to ya'ya fa kun kwana da ɗaya na kuka, ya juya ya kai bai motsi kawai kallo yake he a juya a kwantar, ba dole sai asibiti ba. Ana zuwa asibiti a ce to sai an auna, sai an yi wane ne, malaria ta yi tsanani, typhoid ya hau hawa, waye waye, kai a je a yi sikanin, a je a yi hanjin zama ya tsinke. Yanzu sai an buɗe hanjin an yanke, kuma zai rayu, ce zai rayu insha Allah. Ka san ko daga inda aka buɗe cikinsa aka gyara hanjin nan aka haɗa aka jona, to Allah ya sauƙaƙe. Sai gonar gado ta tafi ƙarshen ta kasuwa. Ɗan jari sai dai ka ciwo bashi a zo a haɗa. Kaga me wannan shiddatul mu'ani. Ka gane shiddatul mu'ani? Shi ne shiddatul mu'ani. To haka kayayyaki za su tattashi, kuma naka in za ka sayar araha. In ka tashi sayo nasu, kaga ai magani ina sauka, amma masara ta sauka yi. Abun 100,000 ya dawo 20,000. Wanda zai ce mai a'a ran kasuwan da ta wuce ya tashi. Kasuwan da ta wuce an ce an kai 30 ko 30 da menene. Ta amma da ai kaga abun 100,000 ne, ana maganan 100,000 ɗari ɗari ɗari, yanzu ya koma 20,000, 20,000. Feshi bai tashi ba, magani bai sako ba, feshi bai sako ba, waye bai sako ba. Amma naka tun da akwai wani ɓangare da Allah ya ɗoro musu masifan, in suna da hankali, kayansu duka yayi ƙasa. Ban tantance ba, ban tambaya ba, da na tambayi kayan, amma dai kamar abin da ke je kayan miya, mai albasa ba shine namu ba, timatiri wane ne, sai dai da aka yi kaman a zubar da shi. Sai dai ban san yanzu abin da ake ciki ba.
Saboda sallah ta Saboda sallah ta kawai sa.
Eh? Kila in ma ya ɗan ɗagan. To, وقال مجاهد في قوله تعالى ويلعنهم اللائنون. Masu la'anta na la'antansu su ya kala dawabul ardi. Su masu sabon Allah, dabbobin ƙasa ba na tsine masu, tal'anuhum. Yaquluna yamna'u 'anna al-qatara bi khatayahu. Yanzu dai ka gana cewa bara yanzu an yi ruwa, yanzu dabbobi na ta Allah ya isa. Allah bai saukar mana da ruwa ba saboda laifukan yan adam. Zinace zinacen su, cin amana tsakaninsu, ƙarairayinsu, gulmace gulmacensu, wane ne ɗinsu ya janyo gashi nan ba muna cikin wani hali, ana mutuwa don ainihin ƙirshin ruwa. To Allah ka yi wa ɗan adam kaza. Yal'anuhumul la'inuna. Wa qala Ikrama dawabul ardi wa hawamuha, dabbobin ƙasa da ƙwarin ƙasa, hatta khanafisa, kai har kyankyasai dai masu yawo a shadda ɗin nan, wal aqarib da kunami, yaquluna mana anal qataru bi dhunubi bani adama.
Allah ya tsayar da ruwan nan na sama saboda laifukan ɗan adam. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, innal hubara, tsadda tsuntsuwato, latamutu fi wakariha, takan mutu a sheƙa a cikin ɗakin ta kenan, sheƙa ake ce masa to, min zulmi zalimi, daga zaluncin azzalumai, ba abinci.
Yanzu wurin abinci ya zan da kaina ko da ɗan uwana? Yanzu misali da abu zai same ni, a maimakon tuno da zunubi na, sai in dora ma wani, ko kuma a'a, in karasa in karasa sabon Allah ne.
Shi ne ai mutum kaga yanzu yadda ka ji karatun nan ka yi haka? Ba ga wata baiwa Allah ba ana maganan bautanta, to galiban ne na kirki aka rubuta labarin su, ta yi tuntuɓe sai ga farcenta ya faɗi ƙasa. Da ta yi tuntuɓe farcenta ya kwaɓe. Ta yi murmushi ta ce, Allah na gode da abin ya tsaya a farce. Zunubin da na yafi wannan. Ta Allah tuba nake yi, tuba nake, ka yafe min. Lamarin kuma na gode jarraba ne da aka yi tsaya a wannan a fitan farce. Don zunubin da na yi ya kai a gutsure yatsan ko a gutsure min kai ma. To amma gashi saboda rahamar Allah jarrabawar sai aka yi min ita yar karama. Da ga wani lokaci zama za ka yi, ashe inda za ka zauna rami ne, ka je ka zauna ka je kun yi ciki. Ka ce subhanallah subhanallah, sai ka ce ban kula ba, ce ba baka kula ba ne ba, Allah ne ɗauke maka kula. Za ka jingina kana kallon kaman ɗakin kusa-kusa ne nan, ashe nesa ike. Ka tafi yiwu ka saki jiki ka ji kanka ya komu da bango. Kaga dai ba wanda ya tura ka. Sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka fara jin haushin kanka, zunubanka za ka tuna. Ba wanda za ka liƙawa. Shu'umul ma'asiya, illolin zunubi ya wuce wannan, balagal barra wal bahra. Tunda masifun ya haɗa tudun duniya, don kana cikin gari da me ka fita ƙauye masifan na nan. Ka koma wurin su ɗin kifi, jaraban na nan, fitina na nan a ruwan, fitina na nan a daji, fitina na nan. Ana cewa idan lokaci ya yi fitintinu za mutum ya koma daji. To yanzu kwanda cikin gari da daji, kwanda cikin gari da daji. Kamar yadda zahar al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Duka waɗannan fitintinu saboda abin da mutane ke aikatawa ne, liyudhiqahum, don ya ɗanɗana musu ba'd alladhi amilu, sashin kaɗan daga cikin abin da suke aikata, la'allahum yarji'un, kila sa karyo. Wa min shu'umi ma'asiya annaha turithu dhilla. Kuma wani abu ka san mutum bai san a raina shi. Mutum na son ya zama mai fankama na kumburi. Mushkila sai dai baka sabon Allah. Duk mai sabon Allah za ga Allah ya kaskanta shi. Zai taho yana kumburi, yana cika, yana batsewa, sai kaga dariya ma ake wa kumburin nasa. Ce manyan mutane. Kumburin ka koma abun dariya. Tunda Allah ya cire kwarjinin, tunda ka riga ka saba masa. Zunubi tufsidul aqala. Wannan magana ku ji ta, haka ake nufi. Zunubi na ɓatawa mutum hankali. Hankalin mutum na da malmalewa. Hankali, ƙwaƙwalwa wanda kake kama abubuwa, sabon Allah na sa a waye gari a cuci ƙabilarka, a cuci ƙabilarka, kana zaune baka sani ba. A shirya yadda za a halaka ƙabilarka, sai ka ce da kyau. To na je an yi taro da ni, an ce kaza, saura wani ce abun bai yi ba. Maganinsa. A cuci addininka ba za ka iya karewa ba. Zunubi. Zunubi ya sa sai a zagi addininka ma baka sani ba. Wa turisul hamma, na uku, zunubi na haifar da baƙin ciki. Ba ko baƙin ciki ba, damuwa. Abun da zai zo, me zai faru gobe. Zunubi tudhiful jawariha. Gaɓaɓuwan jikin mutum kan yi sanyi.
Zunubi tu'mil basirata, na shafe fasaha, basira, ganin cikin zuci. Wa azama min zalika kullihi ta'athiruha ala alqalbi. Wanda ifi wannan duka gaba ɗaya ɓata zuciya da take yi. Kama fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد إذا أذنب ذنبا، باوا إن يأيكت ليفي، نكتت في قلبه نكتة سوداء. Za a samu gurbi, za a zana baƙin abu a cikin zuciyarsa. Fa in taba wa naza'a, in ya tuba ya daina, istaghfara, saqula qalbuhu, zuciya sai ta goge. Amma wa in ada zadat, wancan na farko zai dawo da kuma na biyu. Ka kuma ta kwanan nan muka aikata abin muke muna ma cikin rikicinsa cikin Zadul Ala Ne Madarij.
A gareji.
Idan mutum ya aikata laifi za a sa baƙin abu. Idan mutum ya tuba za a goge. Ran da ka ƙara shi to na da zai dawo ya haɗe da wannan. Shikenan, na da zai dawo. In ka tuba zai goge. In ka ƙara na uku zai game zuciyar gaba ɗaya. Daga nan kuma ka tafi kenan. Ba za ka iya tunani ma ka dawo ka tuba ba. Ka gangara ka fita daga cikin jama'a. Ba ka sani ba lokacin ka fita za ka tuba ma yana nema ya baka wahala. Fa in ada zadat hatta ta'alwa qalbahu. Fa dhalika ran, shi ake ce masa rano kanta a cikin Alqur'ani. Dallace kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, abunda suke aikata wanda ya lulluɓe zukatansu. Huzaifa radiyallahu anhu yana cewa alqalbu hakaza mithlul kaffi, zuciya ai haka irin tafin hannu ne. Fa yudhnibu dhanba fa yanqabidu. Idan mutum ya aikata laifi ko sadaka bai tsaye, hannun zai maƙe. In ya ƙara ya daɗa maƙewa. Thumma yudhnibu dhanba fa yanqabidu minhu hatta yakhtima alaihi, har ya rufe gaba ɗaya. Fa yasma'ul khaira, zai ji alheri, fala yajidu lahu masaga. Misali sai a ce maka duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, in mutum yayi 100, Allah zai saukar mata da tsaro na wani gaba ɗaya. Mutum aljan in ji Bahaushe bai iya cutar da shi. To sai ga mutum ya kasa yi. Ga hadisin ka karanta, an karanta maka hadisin ka iya, an ba za ka iya yi ba. Kamar misalin wajen mutum ba zai iya aikata. Gashi za a ce maka ai kullum Allah na sakkowa sama ta kusa wajen gaban ƙarfe 3. A lokacin zai zo duniya kusa, ina mai roƙona, ina mai neman gafara, ina mai taimako, neman taimako, ina mai neman nasara. Amma mutum ba zai iya tashi yayi ba. Balle kuma ranar Juma'a ta wuce, daren Juma'a ya wuce, jiya na wayewan garin yau, sai dai rana ita yau katara. To ƙarshe yadda aka yi magana na haka za ta wuce maka haba amma turan yau in asubahi ta yi baka iya tashi ka ce ya Allah ina cikin wani hali, Allah ina neman kai min kaza, ba za ka iya ba. Dalili mai iya ke hana maka yin wannan zunubi? Ba za ka iya ba. Gashi ana cewa a yau akwai wata rana, akwai wani lokaci ana karɓan du'a'i cikinsa, sai dai ba a san yaushe ba. Ana da safe ne, ana lokacin huɗuba ne, ana bayan huɗuba ne, a'a bayan sallar la'asar ne. Magana ta sama 40, amma mafi ƙarfin maganganu bayan la'asar ne. To mutum ya ji bayan la'asar, amma har ƙallarsa zai tafi ƙarshe kila yana zaune a nan yana hira har magariba ta zo, bai shigo ya zauna a masallaci ya ce wa Allah komai ba. Zunubi ne ke sawa.
Muna karanta wannan abubuwa, amma mu muka fi kowa rashin aiki da su. Na karanta muku, ai ban karanta ba. In na gaya muku aiki, ai ban yi aiki da shi ba. Inda rabo ne zan iya aiki da shi, in ko ba haka ba, sakamako na wannan karantawa. Ko haskaka, ku yi karatu, ku yi aiki da shi, ni kuma zunubi ya hana min aikatawa. Yaje Allah ka taimake mu gaba ɗaya, da ni ɗin da ko ɗin. To amma abin da ke faruwa, zunubai sai mutum ba zai iya, zai ji abu. Gashi na hatta ya khidma fa yasma'ul khaira fala yajidu lahu masadan. Baya sama wa kansa wani daman da zai iya aikatawa. Babu lokaci, babu lokaci, amma kana da lokacin kallo, kana da lokacin hira, kana da lokacin gaisawa, kana da lokacin gulmanka, ka canza masa suna zumunci. Gulma ake auren da an je zumunci, an je dai gulma. Tunda ba a gane bambancin, ba a tsaya a bambance tsakanin gulma da zumunci. Mu'uzamin zumuncin ya gulma ne. Gulma ce, ka haɗa zumuncin sahabban manzon Allah da wata mai wata jatuma. Da kullun juma'a annabi zai je wajenta tare da su ya wuce. Annabi ya mutu, sai halifa yake cewa duk abin da annabi yake yi mu ma sai mun yi shi, mu tafi mu je mu gaida tsohuwan nan. Ana zuwa tsohuwan nan malam hawa ta kansa ta fashe da kuka. Ba ana magana abin da take ba su ba. Ta yi kuka sai suka ɗauka kukan da take mutuwan annabi take wa kuka. Ya ce ai ki yi haƙuri, ai annabi an canza masa yanzu ina cikin jin daɗi sama da ai annabi yana aljanna. Ta ce kai ba ina kuka saboda ni ban san abin da annabi ke ciki ba. Ina kuka wa kaina ne a kan mu gaba ɗaya, da muna samun ƙaruwa yanzu babu. Kowa ma sai fashe da kuka. To wannan shine ziyara. Ka je wajen mutum ziyara ya ƙara ma imani, kai ka daɗa masa imani. Ba a je wajen ziyara a taru a ci abinci, za mu zo ziyara da ni da iyalaina, a dafa mana abinci, a ci abinci, a je da yara da wane ne, a haɗu a yi wasanni, a yi dariya, a yi kallo, a yi wane ne, a koma gida da zama an yi zumunci. Wannan ne zumunci? Ku dai gano zumuncin nan naku da kyau. Ku kalli zumuncin nan, ku nemi yadda ake zumunci a addinin musulunci, ku ji labarin yaya ake yin sa. Qala al-Hasan: الذنب على الذنب ثم الذنب على الذنب حتى يغمر القلب فيموت. Zunubi bayan sa zunubi, bayan wannan zunubin wani zunubi, har yayi yawa ya dulmu yadda zuciya, zuciya sai ta mutu. Daga nan shi kenan fa, idza shika lan takasha. Fa idza mata qalbul insani lam yantafi bihi sahibuhu. Mai zuciyan ba zai yi amfani da shi ba. Shine Abdullahi ibn Mubarak yake cewa rahimahullahu radiyallahu anhu, ra'aytu dhunuba tumitul qulub. Ni na ga laifuka, na tabbatar suna kashe zukata. Laifi ba? Zunubai na ba na kashe wa mutum zuciya, zama mai matacciyar zuciya. Dole ba zai iya rayuwa ba sai dai munafunci. Wa qad yurithu dhilla idmanuha, dawamar da zunubi na haifar da kaskanci. Wa tarku dhunubi hayatul qulubi, ai barin zunubai shine rayuwar zukata. Wa khairul li nafsika, abin da ifi maka alheri a rayuwarka malam, isyanuha, ka saba wa ran. Wal ahsanu, wanda ifi wannan ma magana kyau, ayan Allah, awalam yahdi lil ladina yarisuna al arda, an shiryatar da masu gadon ƙasa min ba'di ahliha. Allah na sha'u, da mun ga dama, la asabnahum bi dhunubihim, da mun ji musu saboda zunubansu. Wa nataba'u ala qulubihim, mutoshe zukatansu, fahum la yasma'una al-haqqa wa la yubsiruna al-haqqa. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yana cewa inna lisayyi'ati sawadan fil wajhi, zunubai na sa bakin fiska, ba baki na fatan ba, a Baki wallahi za ka yi lokaci baki nake har sheƙi yake. Ba baki irin wannan ba, murtukewa mutum zai zama kullum da ganin sa gashi cikin bakin ciki. Ko fari ne zai za a gan shi murtuk saboda damuwa. Wa zulmatun fil qabri, kuma yana haifar da duhu a kabari. Me yake da suna a kabari? Yau ka dubi an yi ɗauke wuta a masallaci, dan da nan kwa ɗauko ya saya cilla. To na gani a kabari ya za ka yi? Ko an binne ka da waya ba za ta yi aiki a can ba. Wannan wayan ma'anawiya ce, hasken za ka nema a nan. Wa wahanan fil badani, zunubi na haifar da nauyin jiki, nauyi. Wa na ƙasan fil rizki, da na ƙasan arziki. Arzikin mutum zai diga duk inda ya taɓa ba shi riba. Kai noma an yi ƙasa, kai kiyo in kai ƙididdiga kaga asusu kai, duk wahalar da ka sha ba riba. Wa baghdatan fi qulubil khalqi, kuma zunubi na haifar da baƙin jini. A rasa me ya faru, mutane ba sa son wani zunubai. Wa qala Sulaimanu Tamimi anna ar-rajula la yadhnibu dhanba fa yasbihu alayhi madallatahu. Mutum kan yi zunubi da safe sai ya tashi da kaskancin zunubi. Zai tashi gaba ɗaya koma koma baya, kowa ya gan shi bai darajar tashi. Zunubi ne ka je zaka buɗe mota ka ta ki tashi, ka bata lafiya, ka bata lafiya ta tozarta ka. In kana maganar mota ƙarfe ne, ainihin za ka je ka hau jakin ka ce ba zai hau ba yau. Kai baka san jaki ba. Da a ce ka san jaki, ka je za ka hau jaki ya kashe kunnensa. Hatta kashe kunnen baka san me ya kashe kunne ba. Go sai kila Isa ya sani. Jaki ya kashe kunne ya iya hawa har raƙumi. A shi kansa raƙumi ina iya dima tawaye. Kaga ya kashe kunnensa ya yi kaki. To ka sa ku rikici. In za ka haushe sai dai ka yi tsalle ka dira a kai, daga nan ko zai ɗaga sama, yi ƙasa, yi sama, yi ƙasa. Jaki na baya haka. Allah ka saɓawa. Daga nan ice wa jakin, aka yi wa jakin ilhama kai ya yadda yau ka hau. Kaga ya surnana ya bi hanya lokaci guda ikwana. Ƙarshen ta ba sa ka ji ka tik a ƙasa. Idan wannan ta faskara ya nemi wani surkuki ya shiga ciki. Kaga daga nan wa in ma ka saki ka faɗo ta baya ka bashi shiga shi kaɗai, kana faɗo ta baya ko zai ɗora ma ƙafa. Sai dan Allah ya ƙawata ta kai rage maka wahala. So za ka je wannan jakin mugu ne, a lokacin wani sai ya hawo shi. Kaga ya taho tiriyan tiriyan ya taho. Kamar yadda za ka gani, zunubi ne kan sa ka waye gari kai ka auro mace, ka biya maƙudan kuɗi, ka yi mata ɗaki, ka gyara ɗaki. Ka zo ka yi sallama ta amsa ma sallama tana nunin ka da tana nuna ka da yatsa. Me na nuna ni da yatsa? Ya muka yi da ke? Mun daidaita, kin daidaita, kin gaya wa babanki, mun daidaita. Na zo na samu babanki, an yi ciniki, na baki dukkan komai da sauransu, na ɗauko na zo na ajiye ne kike nuna ni da yatsa. Akwai magana ba a banza ne ba. Allah ka saɓawa. Idan ka saɓawa Allah sai ka gan shi a cikin mu'amalolinka. Ko yaran mu rashin da'a da suke maɗina, malam mun saɓawa Allah ne fa. Mun taɓa Allah, dole mu gan shi. Inda muna bin Allah, Allah zai lankwaso mana su. Zai sanya su su so mu, zai sanya su su bi mu. Rabi da kakka ɗauka akwai wani tsarkakakke don mutum na da littattafai da yawa ka ɗauka mutumin kirki ne. Littafi da yawa shine kirki. A da wani sai je ya siyo littattafan Kano duka zai jibge su. Littafi ba shine kirki ba, aiki na kirki. Ba ka aikata ba karatu kai. To dole za ka ga abun a gidanka, za ka ga abun hawanka. Min khuturatil ma'asi annaha tut'iful hibza kuma. Ina ɗalibai? Ka haddace ka zo gaban malami ka rasa ta. Me ya faru?
Kuna kallon saboda akwai manya a wurin ku, akwai dotta, mutum ba zai iya wannan ba. Ka zo wurin ba da haddan ka rasa komai. Inda aka tashin ka rasa wurin. Ka sosa ka sosa a ce to bari a taimake ka faɗa ma kalma ɗaya. A faɗi kalma ɗaya kai gaba ka ga su rututu ga su dan babu su. Ka koma ka rufe ido ka taho da sauri ka tsallake wasu ce a a a a koma koma koma. Biyo sannu sannu. Zunubai ne. Na raunana hadda. Ka dubi tsakaninka da Allah, akwai abin da kake wa Allah. Min da khawad al-ma'asi anna tud'ifu al-hibza wa rubbama adhhabathu. Zai yi ka haɗa Qur'ani ya tafi. Ya za a nemo mahaddatan nan wanda kowa an ka bi shi ko baka ga min certificate ɗinka wani san makarantar da kai hadda. Kuma gindin receipt na can. Ga takarda hadda kana da ita amma izifi ɗaya lafiyayye bai zuwa. Me ya faru? Zunubi. Inda kake wuce da ga hadda kana ji da ita yanzu yar kaɗan ɗin ma ƙara lalacewa take. Yar kaɗan ɗin ma ƙara lalacewa take yi. Zunubai. Al-ma'asi tud'ifu al-hibza wa rubbama adhabathu wa tuharrimu sahibuha al-ilma, kuma na hana wa mai shi ilimi. Sai dai ban kaman ilimi sai kurarin ilimin. Tunda mu kuzami masu kurarin ilimi sun bi masu ilimin yawa. Kama kala Shafi'i rahimahullah, shakautu ila waki'in su a hifzi. Na kai complain mummunan haddada tana bani wahala. Fa arshadani ila tarkil ma'asi. Kun san Imam Malik ba mai ya ce masa? Lokacin da ya gwada wata bijinta a gaban Maliku, haka Maliku yana karatu ya gaishe yana jangwale jangwale sai haka. Sai ka ya ce kai me kake haka? Ana karatu kana wasa? Dan ƙaramin yaro ne. Sai ce ba wasa nake ba. Me kake yi? Yace ina haddace maganan da kake faɗi ne. Ba ni da iyaye na talakawa ne, ba su da kuɗin da za su sai min littattafai na rubutu. Sannan kuma ba ni da wani alaƙa da gwamnati, kasan in suka rubuta shafi ɗaya akan zubar da littattafan, to takardan aka zama sai ka samu baya sai ka ci gaba da amfani da shi. Ce duk babu. Saboda haka nan da yawun da nake haka rubutu nake. Sai ce to me muka yi? Ai kuwa ya ɗauko ce haddasa nawa ne kace wane ya ba mu labari, wane annabi ya ce kaza kaza kaza. A'a, in ya zo ƙarshen kan sahabin sai ce kamar yadda na je daga mai wannan kabari, tun da kasan shi a Madina yake abun. Wane ya faɗi mani, wane ya faɗi mani, wane mai shi ya je daga wane, wane ma ya je daga wane, shi kuma wane ya je wa magana daga mai wannan kabarin. Haka sai da ya biyo masa karatun da yi duka gaba ɗaya. Ya ce a gaishe ka. To kakka ɓata ƙwaƙwalwarka da sabon Allah. Don wannan ƙwaƙwalwar in ka saba Allah za ka rasa ta. Za ta ɓata ɓat. Ba ka gani muna da yara da an ce a zai a nazari ke ga Allah me ake yi a makarantar har da sai na yi wahala. A kwana tashi ko wata rana sai ka gan shi a kwantaro da ƙasa. Sabon Allah ba ta ɗorewa haddan. Wa qala alam bi anna al-ilma nurun, ilimi haske ne, wa nurullahi la yu'tahu asi. A gurguje mu ji tsoron Allah bayin Allah. Wala taqtarifu dhunuba, kada mu dinga aikata laifuka. Wala tastahinu biha, kada mutum ya raina laifi ce dan wannan ga mutane abin da suke yi a gari, ai na garin ya fi naka girma, tun da kai da ka raina shi, to mai babban laifi yana babban laifi yana nadama ya fi ka. Qalat Aisha radiyallahu anha, aqillu dhunuba, ku rage ku kankanta laifukanku. Fa innakum lan talqaw Allah azza wa jalla bi shay'in afdalu, ba za ku sadu da Allah da wani abu da ifi min qillati dhunubi. Wani bawa na Allah na cewa khalli dhunuba sagiraha wa kabiraha fa huwa tuqa. Ka daina laifuka man ƙananun da manyan shi ake ce masa takawa. Ba takawa rigar ka ta mutu, ka yi dauɗa, ka zauna wujiga wujiga, ba yanke farce, ba wane ne. Me isa ba ka ce duniya ce ban damu da ita ba, tsoron Allah ne yasa haka? Wannan ba tsoron Allah ne ba. Ka daina saƙon ƙanana da zunubai da manya. Wasna kamashin fauqa ardi, ka dinga ta rayuwa a duniya kamar mai tafiya a daji ba takalmi. Arda fauqa ardi, ardi shauki ya hadaru ma yara. La taqiranna sagira, kada ka raina ƙaramin laifi. Innal jibala min alhasa, duwatsu ai daga yashi ne. Qala Bilal ibn Sa'ad rahimahullah, la tanzur ila sigaril khati'a, kada ka kalli ƙaramin laifi, ƙanƙantar laifin da kai, walakin yanzur ila man asaita. Yanzu ai kaga wani zai ce maka gare ce dala mai komai ce ka dala na gaji. Zaka ga Allah haka? Komai ƙanƙantan abu Allah ce i kaza, to ka yi shi da gudu. Komai ƙanƙantan abu Allah ce bar kaza, maza da gudu zaka bar shi. Tun da kar ka dubi wanda laifin ka, kalli wa ka sabawa.
Ni abin da ke dai damu na da ce an ce zunubi da mutum ya rayu sama da shekara 100 zai yi mutum, to da ni na yi da yawa kuma shekaru da yawa kuma, yaya mutum wajen kamar tun da an ce mutum ya yi zunubi ko ya yi laifi, wannan zunubi sai ya gani sakamakon shi sama da shekaru da yawa.
Ban gane ba. Eh.
To ni kuma nawa ya yi yawa, to ya zan yi wajen tuban?
Nemi Allah gafara. Abin da yake cewa an ce idan mutum ya zunubi sai ya gan shi. Wannan magana ta doke shi. To ai shi ya tuna yayi kaza. Ai ya aikata kaza lokaci kaza. Ai ya aikata kaza lokaci kaza. Shi ko ya san wannan abun da da gangan yi shi zunubi ne. Me abun yi yanzu? Shine mutum ya tubar wa Allah. Ka nemi Allah gafara a duk wani laifi da ka san ka yi. In wani abu ne tsakaninka da mutane, ka je a warware. Irin kana yaro ɗin nan, duk da kai ba ɓangaren mu kuke ba, ka samu wani mangwaro ɗanye ko rakko shi ƙasa duka. Da sunan kuna neman nunanne. Kaga wannan ta'adi ne. Kun cutar da mai mangwaron. To yanzu wannan ya za a yi? Allah fa sai ya saka masa. Sai ka ga wannan a rayuwarka. To ka nemi mai mangwaron nan. Ce gaskiya mun maka ɓannan mangwaro, ban san adadin ɓannan nan da na yi ba. Muna neman kai mana gafara ko kuma mu ƙiyasta nawa za mu baka. In kuka yi haka zai fi. Zai fi. To saboda kana haka nan mutane kamata yi. Ka nemi Allah wanda baka sani ba kuma sai ka yi ta sadaka. Kai ta sadaka kana neman Allah gafara, gobe in an tashi za a ɗebi daga ladanka a biya su. To wannan dole haka za a yi. Duk yadda ke ganin ka manta yana nan. Na kama a ce da dama dama tun da shekarunka ba kai na ba su kai namu ba. Mun daɗe a duniya kuma mun yi ɓanna da yawa. Kuma yana nan aji. Sai dai a nemi Allah gafara, kuma sannan ba magana ne irin ce Allah ka gafarta mai, wallahi ni na yi laifuka, Allah ka wannan Allah bai gafarta ma. Sai ka cika sharuɗa. Annadamu ala ma fata, niyyatu Allah ya uda, tarkul ma'siyati fi sa'atiha. Wannan laifi tsakaninka da Allah, Allah zai gafarta maka. Kamar yadda labari ya tabbata. To amma in an haɗa da wani mutum ɗan uwanka, to sai ka neme shi. In ka san shi, in baka san shi ba sai dai ka yi kwatance. Ka dinga ayyukan alkhairi kana nadama. In ku ka san shi, ka je ka same shi. Ka rikitansa in suna nan mayar masa. Shi ne kaɗai abin da zai fidda kai daga abin da ya gabata. Don ba za ka zauna don mutane suna ɗauka ce kai Allah ka gafarta mana laifukan mu gaba ɗaya. Ka ji irin wani goron amin. Amin. Laifin kankuna nan ba inda suka je. Sai ka zauna ka ware kanka, ka keɓe, ka yi abin da ya dace tsakaninka da Allah, ka yi abin da ya dace tsakaninka da yawan laifuka tsakaninmu da ‘yan uwanmu ma kaɗai ya isa. Na cikin gidanku kawai tsakaninka da danginka.
Ka yi wa wannan ƙaninka ne, ka yi masa, ko a wanka ne, ka yi masa, danginka ne na waje kaza, kun yi baran-baran. Kuma lalle a wannan baran-baran ɗin da aka yi kai ne baka da gaskiya. Kai masa hawan ƙawara ko kai ka tsokano shi. To dole a neme su a sasa kafin a je lahira. Yau ɗin nan ya kamata ka je kai, don kila baka cikin yan gobe. Kila ba za ka kai gobe ba. Komai zai iya aukuwa. Ba nan wani yaron can kwanakin da gazangar ciwo ciki ya kumbura, ya za a yi malam, ana zuwa asibiti aka ɗauko hoto aka ce wani ƙari ne waye waye aka yanka mutumin na tun da aka yanka ma bai tashi ba. Yaron bai tashi ba, ya wuce. To akwai wanda ke mutuwa ma ba sababi. To saboda haka nan kuwa wannan abun dai mutum ya yi imani da Allah da gaske, Annabi Muhammadu gaskiya ne, in an mutu za a tashi, to ka ɗauki mataki daga yau. Ma duka maganan da nake ta magana, ina magana ne kan nau'in laifukan, ba a zo kan maganan tsarin tuba ba. To amma tun da tambaya ta jeho ba karatu ne ba, ballan ce gobe ma muna nan za mu ɗora a kai, ba mamaki za a ɗora huɗu ban, amma kai kila ba dole ka zo masallacin ba. Yau akwai abin da ya kawo ka, za ka ji abin da ka ji, ka riƙe abin da ka riƙe ka tafi. La'alla kai kana nan a nan wani shugul ya same ka baka zo ba. To shi ne ba littafi ne ba na ce to ga littafin je ki da ka karanta. Shi wannan yana cewa kakka kalli abin law tafakkaran nasu fi azamatillahi ma asawullah azza wa jalla. Inda mutane sun duba girman Allah da ba su saba masa ba. Shi yasa Allah kansa yake cewa ma qadarullah haqqa qadarihi. Wa qala Wahayb ibn al-Wardi ittaqi an yakuna Allahu ahwana an-nazirina ilayka. Wannan ibaran za ta yi wahalan ganewa. Ko kun gane na kusa kusa? A ku kalli ibaran. Ittaqi anta an yakuna Allahu ahwanun nasi ilayka. Ka ji tsoro kada Allah ya zama koma baya daga masu kallonka. Bai gano ba? Isa ya gane. Subhanallah. Yanzu misalin idan a ce maka, idan ka ɗauka kana shan taba a yanzu, ai duk da masallaci ne, ba za ka koma waje can ka kunna ka ja ka ja ka ja ka dawo nan ka zo ka zauna. Saboda me? Muna kallon ka. Kai waye ma ne bai gane ba tukuna, faɗa masa magana da ta doke shi. A ɗauka kai ne. Yanzu misalin za ka yadda san kana shan taba? Ko wace aka ce na shan taba za ka ta da faɗa me aka yaushe ka ganni na shan taba, duk kuma saboda ni ne. Ƙarshen ta ma ka rungume shi ka kwaɗa shi da ƙasa, ya mi ya ma sharri, ya ɓata ka a gaban jama'a. To ai inda ka je ka sha ɓoye Allah ya gani. Ko? Ai kwanda in gani, kwanda mu gani da Allah ya gani. Magana ya fito? Saboda haka nan kada ya zama kamar yadda Allah koma baya. Ka fi tsoron mutane daga Allah. Ai kaga ka ɗauki mai sata yanzu. Akwai wanda ya zo masallacin yanzu sata. Yana ɓaɓɓoyewa, yana ɓaɓɓoyewa. In ana maganan ɓarawa ce inna lillahi. Wai ana ma sata a cikin masallaci. Kai amma fa ɓarawon masallaci Allah ya yi masa kaza. Nan ko shi ma ɓarawon ne. To kenan Allah ne baya jin tsoro, yana tsoron mutane. Ka dubi in an kama ɓarawo misali a masallaci ya haka. Musamman a ce ɗan gida ne wanda aka sani. Kaga bai iya daga ido ya kalli mutane ya kunkun haka. To ai muskilan kwanda ganin mutanen nan ya fi sauƙi da ganin Allah. To shi sai kada ka zama kamar yadda Allah ne koma baya daga masu kallon ka. In mutane suna zuwa ka ɓoye, in sun gama wuce aka ɗauko abin ka yi. Ha? Ka fi jin tsoron mutane da Allah kenan? Za ka ga misalin in ɗan gida ne a gidanku, kana babba gidanku, inda mai shan taba yana yi yana ɓoyewa, yana yi kana dosowa sai rufe ta. Ya goge bakinsa. Ya aka yi kamar wari-warin taba, ya ita malam yan iska a gari. Ya sai ta yaran nan ne a waje suke ta nan goga ta yana take da ita. Kaga wannan ya fi jin tsoron mutane daga Allah. To Allah ya fi zama abin tsoro.
Ai ko ina jin nan fa kusan duk muna ciki. Ko? Wanda bai ifi jin tsoron Allah da mutane, ‘yan kaɗan ne. Mutum ya fi jin tsoron mutane daga Allah. Duk yadda za a yi za ka ga mutane ba za ka yadda su san me kake ba. To amma kuma Allah yana za ka ɓoye masa. Sai tsoron Allah da wuya. Saboda kana ittaqi an yakuna Allah, kada ka yadda Allah ya zama ahwanu, mafi lalacewa annazirina ilaika. Wa min khuturati sayyi'ati wa shu'umiha fi'lu sayyi'ati ba'daha. Aikata zunubi bayanta, in kai zunubi ka ƙara wani. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Wa subhana nan ma ba safai za a gane ba. Idan ka aikata mummunan laifi da wuya baka ƙara wani irinsa ba. Sai ka samu wani sakamako irinsa. In mutum ya aikata babban laifi, za ka sai ya ƙara wani irinsa. Zai wahala a ce maka wannan yana neman mata katar da shi baya shaye-shaye. Ba ka ko ina kaza. To dai sakamakon zunubi sai ka sake wani irinsa. Kamar misalin alheri, sakamakon alheri zai wahala baka sake irinsa ba. Da yanzu kana shigowa cikin masallaci, ka ɗauka a ce maka ka zo janaza cikin masallaci, da zuwa kaga wancan ya shigo, Allahu akbar. Kai ma sai ka da ni ma Allahu akbar. Kaga shigarka masallaci ka ƙara da nafila. Inda a waje yake ba za ka ƙara da shi ba. Saboda kana alheri yana daɗa janyo alheri, kamar yadda ka san tsiya na ƙaro tsiya. Kala Abul Hasan al-Muzayyan, adh-dhanbu uqubatu dhanbi. Zunubi, wani zunubin kai sai aka saka maka da ƙara wannan zunubi. Kama qala al-qailu, wa ka'sun sharibtu ala ladhati wa ukhra tadawaitu minha biha. Ya sha na farko saboda sha'awa, sai kuma ya ƙara wani, kamar ina maganin wancan ɗin ne. Zunubi akan zunubi. Wa qad bayyana Allahu azza wa jalla anna sababa kufri bani Isra'ila, kafircin banu Isra'ila wa qatlihim al-anbiya, iktirafu dhunub, ma'asi. Shi ma wannan ba safai za a gane ba. Me yasa banu Isra'ila suka zama kafirai? Me yasa tsaurin idonsu ya kai suna yanka annabawa? Yanka yadda ake yankan rago. Me yasa suka samu wannan tsaurin idon? Me yasa suka samu irin wannan mummunan ƙarfin halin? Zunubai ne suka mai da su zukatansu suka bushe. Duk me bai zunubai ba abin da ba zai aikata ba. Ga ayan. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi. Hi isa suka iya yin kisan kai. Domin suna kafirta da Alƙur'ani. Kaga zunubi ne. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi. Zalika bima asaw. Saboda sabonsu, zukatansu suka bushe. Wa kanu ya'taduna. To Allah ta'ala ka tsare mu daga zunubai. Lamarin zunubai abun yana da yawa. Baharu ne la sahila lahu. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، واعلموا عباد الله أن الذنوب دين في ذمة فاعله لا بد من أدائه. قال أبو الدرداء رضي الله عنه: البر لا يبلى والإثم لا ينسى. قال الفضيل بن عياض: ما عملت ذنبا إلا وجدته في خلق زوجتي ودابتي. ونظر أحد العباد إلى صبي فتأمل محاسنه، فأتي في منامه وقيل له: لتجدن غبها بعد 40 سنة. وقال ابن سيرين: حين ركبه الدين واغتم لذلك: إني لأعرف هذا الغم بذنب أصبته منذ 40 سنة. وقال أحد السلف: نسيت القرآن بذنب عملته منذ 40 سنة. ومن أضرار الذنوب والمعاصي أنها تثخن صاحبها عن العبادة، كما قال رجل للحسن: يا أبا سعيد، إني أبيت معافى وأحب قيام الليل وأعد طهوري، فما بالي لا أقوم؟ قال: ذنوبك قد قيدتك. قال الحسن أيضا: إن الرجل ليذنب الذنب فيحرم به قيام الليل. وقال الثوري: حرمت قيام الليل 15 بذنب أذنبته. وقال بعض السلف: كم من أكلة، يعني من حرام، منعت قيام ليلة، وكم من نظرة، يعني حرام، منعت قراءة سورة. وقال أبو سليمان الداراني: لا تفوت أحد صلاة الجماعة إلا بذنب. لذا فإن المؤمن العاقل يجتهد في البعد عن الذنوب ويهجر أهل الذنوب والمعاصي، فإن شؤم معصيتهم يبلغه. ففي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله: يغزو جيش الكعبة، فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف أو بأولها وآخرها. قال: قلت: يا رسول الله، يخسف بأولها وآخرها وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال: يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. ولما تزلزلت المدينة على عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: والله لئن عادت مرة أخرى لا أساكنكم فيها. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية، وأكرمنا ولا تهنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. رب اغفر لنا ولوالدينا، ورب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.